Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ta wannan shekara ta 2025, shirin da za mu soma da sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darme Abdurrahman Tchiani, a ranar yau ɗin nan ya gana da 'yan wasa na judo da na karate, dukkan sa ƙarƙashin jagorancin ministan matasa da wasannin motsa jiki Sidi Muhammad. Su dai waɗannan 'yan wasa na judo da karate sun je ne su gabatar ma shugaban ƙasa da nasarori, ko in ce galabobin da suka ciwo a baya-bayan nan. Musamman su 'yan judo sun kasance ne a kwamɓala judo ta ƙasashen nahiyar Afirka wadda aka yi a kwanakin baya a Luanda, ƙasar Angola. Sannan su kuma 'yan karate sun kasance ne Abuja, tarayyar Najeriya, inda can ɗin kuma suka halarci kwamɓala ta ƙasashen nahiyar ta Afirka game da abin da ya shafi wato wasan karate. A taƙaice dai za a iya cewa 'yan wasan na Nijar, ya zamanto judo ne ko kuma karate, sun samu galabobi masu ɗimbin yawa. Daga cikin lambobin yabon da suka samu har da lambobin yabo na zinariya. Shugabannin ƙungiyoyin waɗannan wasannin ko waɗannan 'yan wasa sun yi amfani da wannan dama domin isar ma shugaban ƙasa da kyakkyawan yabo dangane da irin ƙoƙarin da yake badawa domin bunƙasa ci gaban wasannin motsa jiki. Hasali ma sun yi amfani da wannan dama domin yin kira ga shugaban ƙasan ya ci gaba da dafa ma waɗannan 'yan wasan saboda hazaƙa da suke da ita, ba dan komai ba dan ya zuwa gaba su yi ƙoƙarin ci gaba da fito da sunan Nijar a ƙasashen waje kamar yadda ake buƙata. Daga nasu ɓangare, Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da mambobin kwamitin da gwamnatin ƙasar nan ta girka domin kula da matsalolin ambaliya. Shi dai wannan kwamiti wanda ke ƙarƙashin jagorancin Prime Minister ya ƙunshi ministoci da dama, haka zalika da wasu mayyan ma'aikata. Saboda haka taron na ranar jiya tamkar taro ne na gaggawa kwamitin ya yi domin yin nazari akan matakan da suka dace gwamnatin ta ɗauka tun da wuri don tunkara matsalolin ambaliya idan ma sun taso. Saboda haka kwamitin ya yi waiwaye a don tafiya game da irin yadda ya gudanar da ayyukansa a shekarar bara, ina ya ci nasara, ina ya fuskanci matsaloli, me yasa aka samu waɗannan matsaloli, sannan kuma ya ya kamata a kauce domin a ci galaba yadda ya kamata a shekarar bana. Kaɗan kenan daga cikin ire-iren tambayoyin da wannan kwamitin ya yi kansa kuma suka yi nazari a kai domin ɗaukar duk wani matakin da ya dace. A gobe ne idan Allah yarda ake gudanar da shagulgulan sallar da shan itace da za a yi shekarar ta bana a Damagaram, Zandar. Tuni Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya isa Damagaram ɗin a ranar yau domin halartar waɗannan shagulgulan. Lokacin da ya isa a filin jirgin saman Damagaram, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu tarbe na musamman daga magabata na gwamnatin na gargajiya. Jim kaɗan bayan wannan tarbe da aka yi masa, bayan ya isa masauki, Prime Minister ya wuce daga bisani a makeken hilin da aka ware domin karɓar shagulgulan sallar ta 3 ga watan Agusta. Ga ƙarin bayanin da wakiliyarmu Maryama Nuhu ta aiko mana daga can Damagaram.
A sanyin sahiyar yau ne mai girma Prime Minister, ministan kasafin kuɗi Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi sunan birnin Damagaram, inda a sabkar shi daga jirgi ya sami kyakkyawan tarye daga magabatanmu na Damagaram, musamman a sahun gaba gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani mai masaukin baki, da kuma ministan gandun daji da haƙo da ruwa Kanal Mai Zama Abdullahi, ministan noma da kiwo Kanal Alhaji Muhammad Usman, ministan kula da harkokin sadarwa Aji Ali Salatu, wakiltaccen hukuma na da'irar Damagaram cewa da Ade Isu Mamman, mai martaba Sultan Alhaji Abubakar Sanda, shugabannin jami'an tsaro, kusoshin ma'aikata na jiha da kuma sauran al'umma. Firaminista ya zo ne nan Damagaram domin halartar bunƙasa bikin shagulgulan sallar da za a gudanar da shi ta uku ta dashen itace a gobe idan Allah ya kai mu a faɗin ƙasa baki ɗaya, inda a maraicen ta yau Firaminista Muhammad Ali Lamine Zeine ya kasance a dajin nan da aka ware na garin Ɓaɓarkiya, inda nan ne za a gudanar da wannan shagulgula na sallah na dashen itace. Firaminista ya yaba da wannan aiki, inda wurin ya ɗau harami na shirye-shiryen ita wannan sallah da kuma irin ƙwaƙwaran matakan da aka ɗauka na tsaro da kuma kare lahiyar al'umma, inda ya ji daɗi sosai musamman ma da wannan wuri da za a yi dashen ice a gobe da ya dace da sunan mazajen da suka amsa sunansu wajen gwagwarmaya a jihar mu ta Damagaram, shine Ahmadu Ɗanbasa. Ya ji daɗi sosai Na saka wannan wuri da ya samu wannan suna na Ahmadu Ɗanbasa, inda daga ƙarshe Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi fatan Allah kawo baƙi lahiya, kuma Allah mai da kowa gida lahiya, a yi shagulgulan sallah lahiya, a ƙare su lahiya.
To ko ina aka kwana game da shirye-shiryen shagulgulan ita wannan sallah ta dashen itace da za a yi rana ta gobe idan Allah yarda a can Damagaram? Ga ƙarin bayanin da wakiliyar sashen Hausa Barira Abdu ta aiko mana daga can Damagaram ɗin.
Albarkacin sallar ice ta ƙasa da za a yi a ƙasar Damagaram, mai masaukin baƙi ta ɗau harami sosai na jama'a. A yau babba da yaro, mace da namiji, kowa murna yake da zuwan baƙi akan ita wannan sallah ta 3 ga watan Ogista da za a aiwatar a garin na Zinder. Gari ɗaya ya tsabtatu, kuma al'umma kowane na kawo tashi gudunmuwa da ƙoƙari da share-share da duk wani abin da ya dace domin ganin cewa wannan sallah ta samu wato karɓuwa. Bisa ga abin da ya shafi wato zirga-zirga da kai da kawo na cikin da'irar da ake ci gaba da yi a fuskar ita wannan sallah, tuni magabata na da'irar ta Damagaram sun yi tsaye wato akan abin da ya shafi gudanar da nasu ayyuka da nauyi da ya rataya a wuyoyinsu bisa ga ita wannan sallah ta wato ƙasa da za a yi a Damagaram ƙin. Mun yi tattaka a wannan ma'aikata mai kula da lamari na gandun daji, inda muka yi hira tare da Kanal Ibrahim Mustapha akan abin da ya shafi ita wannan sallah ta dashen icce. Shin wai a shekarar bana a ina ne za su yi wannan dashe na icce a fuskar ɓangaren jihar ta Damagaram? A dawan gwamna na ɓaɓɓarkiya wanda a dokance ana tsare da shi, kamar yadda ya mana bayani.
Yana cikin, akwai commune ɗin Tirmini, akwai rabi cikin commune ɗin Tirmini, akwai rabi cikin commune ta huɗu ta Damagaram, da kuma wani sashe na commune ta Durum. Kenan tunda akwai Tirmini ciki, to sai mu ce yana da alaƙa da tarihi, tunda kowa ya san in kuka ɗauki tarihi gwagwarmayar da Sultan na da suka yi, bale ma shi Ɗan Basa ɗin nan Tirmini, kowa ya san gwagwarmayar da aka yi da Turawa masu mulkin mallaka a Tirminin nan, ga tarihi da kowa ya gani. Kenan kun ga zaɓen dajin ma da muka yi ba ga banza ba ne, don a kawo, akwai hujja ta tarihi bisa ga abin da muka yi. Amma kuma ana ɗaukar duk shekara ice guda wanda za a ƙarfafa waye kai da ba da labari bisa gare shi. Bara ana wasu shekaru an ɗauki aduwa, wasu shekaru an ɗauki zogala, to bana kuka muka ɗauka. An ɗauki kuka sabida mahi yawa ana diba icce wanda yake cikakken unhwani ga al'umma don a samu a waye mutane kai. Yana yiwa mutane suna mishi wani kallo ba tare da sun san unhwanin da yake ba. In ka san abu unhwanin abu, ka hi jin ƙarfin ka kare shi. Shi yasa aka zaɓi iccen wani bi kuma kamar inda sun kai ɗan ƙaramci, don sai a yi waye mutane kai bisa gare su don dai a samu mutane su kare shi. To ita kuka kun ga tana da unhwani da yawa ga kasuwanci da wajen abinci ma, da wajen kariya hamada, da wajen ƙara ƙarfin gona duka. Iccen kuka da wani maganin gargajiya da wani wasu sinadarai masu ɗanɗano da ake yi, ka gani duka kuka tana da wannan unhwani. To shi yasa aka zaɓe ta don a waye mutane kai bisa gare ta, don dai mutane su maido hankalinsu gare ta, su rinka shuka ta cikin gonakinsu da gidaje saboda tana da unhwani. Wurin da muka zaɓa mun ce za mu sami shi suna ma na wani sadauki na da wanda aka ce ma Sultan Ahmad Ɗanbasa. Dajin da za mu yi sunan shi za mu sami shi. Kenan duk wanda ya zo wannan daji zai tuno da gwagwarmayar da mazan dauri suka yi, zaruncin da suka yi. Kenan muna zaton kamar wannan, Hausawa suka ce gani ya kori ji. In ka ga mutum wanda shekara da shekaru, an yi shekara fiye da 100 da ya kau, kuma har yanzu an yi abu na karrama shi, kenan yana ƙara ma samari ƙwarin gwiwa na su ma su yi koyi da shi, su yi abin kirki, su yi abu na kishin ƙasa. Shi yasa aka zaɓi wannan abin suna. Ya kamata bisa ga dai wanga rana ta shuka itace, muna kiran kowa, kowa ya ba da nashi ƙoƙari. Tunda rana ce ta shuka itace, kowa ya yi ƙoƙari wajen shi ya shuka, kuma in an shuka a kula da su. Kuma duk wanda yake da wani ilimi bisa itace ya kamata a waye mutane kai.
To, ko in ɗauki malamai ma, kowa ko bisa ga addini, ice na da amfani.
Bancin haka, Damagaram idan muka diba a wani ɓangare tana da masarauta mai ɗimbin tarihi, kuma jihar ta Damagaram babu shakka ta yi zama da 'yan mazan jiya, mazan dauri, waɗanda suka yi gwagwarmaya sosai tare da Turawa don ganin cewa sun ƙwato 'yancin ita wannan ƙasa. Wanda hakan ƙin mai martaba Sultan na Damagaram ya yi ma abokanan aikinmu wato ƙarin bayani dangane da gwagwarmayar da su waɗannan mazan jiya wato suka yi, waɗanda suka shiga a cikin tarihin ƙasa, tarihin ƙasa wanda ba za taɓa gogewa ba, saboda ƙwazonsu da kuma suka cimma gurin da suke buƙatar cimma na ganin cewa ƙasar mu Nijar ta kubuto daga hannun waɗannan Turawa masu mulkin mallaka. Ƙwararrun mazan jiya Ahmadu Kuran Daga, su Tanimun da Ɗan Basa da sauran waɗannan mazaje sun bar tarihi a rubuce a cikin kundin ita wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Gwagwarmaya sosai aka yi a faɗan da aka yi wato na Turmini tun a ranar 30 ga watan Yuli na shekarar 1899, wanda ya sa Turawa suka shiga aljannan masa, ƙasa zahi sama zahi, domin zarumai na ƙasar Nijar sun gwada musu cewa akan ita wannan ƙasa sai dai a kashe tsohuwa bisa akushinta na daudawa. Akan haka al'ummar ƙasar Nijar, babba da yaro, a cikin tarihin wannan ƙasa tamu ta Nijar, a cikin kuma tarihin ƙasar Damagaram, babu shakka an bar tarihi wanda yake mai ma'ana, kuma wanda yake tarihi ingantacce, wanda yake ya zama wato wajibi gare mu 'yan Nijar mu girgiza mu waɗannan 'yan mazan jiya bisa ga irin sai da rayuwarsu da suka yi a dalilin ita wannan ƙasa tamu babban jamhuriya. Abubakar mai martaba Sultan na Damagaram Umaru Sanda mai Damagarawa na nan Zandar ya kuma yi kira da babban murya zuwa ga Damagarawa, mace da namiji, yaro da babba, da a fito da fifi ranar wato ta sallar dashe ce, domin a kasance a wannan makekin wuri da aka keɓe inda za a dasa waɗannan itatuwa. Kuma mahi akasarin itatuwan da za a dasa a cikin wannan garge sunan jarumi ne za a sawa wato ɗan basa a wurin garge da aka keɓe da za a yin wannan wato shibka.
Shekara ta bana dai, kamar yadda suka riga suka bayyana, iccen kuka ne aka zaba a matsayin iccen da ya kamata a ba muhimmanci domin gudanar da wannan tsari. To, dangance da muhimmancin wannan kuka ko kuma muhimmancin tsare-tsaren da aka yi, ga wakiliyar sashen Hausa Barira Abdu.
Bana iccen kuka ne aka zaɓa ganin muhimmancin shi a fannin bunƙasar da jikin ɗan adam, a fannin kuma lafiya, akan kuma amfani da kuka wanda yake sa lafiya ta bunƙasa da kuma rayar da gandun dajinmu. Akan haka za ku saurari waɗanda suke masu saida ta ne a fannin tattalin arziki, ɗiya mata da maza suna amfani da ita a fannin sabon ababen masarufi nasu ta ɓangaren saida ta. Haka su ma masu shanta, masu amfani da ita, suka ce sun ga yadda suke so dangane da amfani da ita a cikin muhalli daban-daban, a cikin kuma abinci da dai sauransu.
Gaskiya an amfana fiye da yadda ake zato, tun da kayi wa yara arme da su, kayi sunan naki, kayi komi da su, alhamdulillah, kuma ka ci ka sha a ciki, alhamdulillah, tana da amfani sosai sosai ga dan adam.
Muna saye muna kawa, muna higa ta mahallo muna kawa. A niƙe ɗan rabi muna sai da dala 80. Marhi muna sai da dala 40. Dai ina da yara, ina adana su da kyau da kyau. Ina musu arme da kyau da kyau.
To ni dai maganin zahin da aka ce tana shi yasa nake shan ta, ba don komai ba. Kuma ana sa ta a dan wake, ka san ko tana da unhwani, kuma akwai ɗiyanta da ake cewa ɗiyan kuka, shi ma ana shan shi. Ni ne kiran da zan yi a wurin ƴan uwana mata gaba ɗaya. Mu mai da hankali ga shan miyar kuka, saboda tana da unhwani a jikinmu, tunda da kargon ka ka samu miyar kuka. Tuwon labshi, har shinkafa ma ana sawa. Har da shinkafa ma muna sawa. Sosai ma wallahi. Masha Allah. Ko da yaushe ka zo akwai ta.
Hakikan iccen kuka yana da amfani, don haka a fuska kiwon lafiyar ɗan adam kuka tana da amfani mai yawa ta hanyar wato jiƙa 'ya'yan kuka a sha su tamkar wato lemun hari, ko kuma a sarrafa su ta wata hanya domin a ji daɗin rayuwa a kan galmi da sinadaran da kuka take ɗauke da ita da 'ya'yanta. Kuka takan magance cutar sanyi wajen maza da mata a gargajiyance. Kuka na maganin rishin jini ga waɗanda suke masu rishin jini. Tana maganin masassarar cizon sauro a wani lokaci idan ta yi kamari.
Kuka na ƙara gani zuwa ga waɗanda suke masu dundumi ne ko kuma cutar gida ga idanunsu ko duhun ido. Haka kuma kuka tana da alfanu sosai wajen mata masu juna biyu domin ƙara lafiyarsu da ta kuma jariran nasu. Sayun kuka, kunnuwan kuka, sassaƙen kuka, iccen kuka komi magani ga ɗan adam, musamman abin da ya shafi bunƙasar da lafiyar al'umma. Haka dai yadda malamin gandun daji Colonel Ibrahim Mustapha ke ba mu labari game da amfanin iccen kuka.
Game da rayuwar al'umma, kuka tana cikin manya-manyan itace masu amfani. Yakin wajen yanayi ma, lalle an gano da wannan icce yana da jimiri ga ƙasashenmu wanga masu ƙarancin ruwa. Tunda iccen yana da wata hikima, kamar inda mana ta yi ruwa suka sauka, yana da hikimar da ya gumci ruwa da yawa ya adana su cikin jikin shi, kuma ruwan suna nan bai hidda su sai lokacin da sauran itace sun fara sumali, rani ya yi komi ya bushe, shi wannan lokacin yana da ruwan shi, su ne yake amfani da su har ya samu ma ya yi ɗaya da yawa. Wannan ɗiyan nashi wanda suke da sinadarai da yawa na bunƙasa jiki kuma da lahiya, kuma yana da manya-manyan sayu gare shi da yawa wanda shiga ƙasa. To sayun nan suna kame ƙasa kenan, suna hana ƙasa ta zauzayi. Bayan wannan kuma kun ga icce ne mai ƙarfi. To in ya yi ɗan yawa cikin gonaki kai, yana hana ƙarfin iska, yana rage ƙarfin iska kenan, yana rage zaizayewar ƙasa. Kuka ita ce akwai lokacin da take zo da kunnuwanta. To in taka zo da kunnuwan nata suka faɗo, su ne talikai na ƙasa suke ragargaza su, su maida su taki. Kaga ya koma ƙasa kuma ya ba ƙasa ƙarfi.
To don haka mu yi tattalin itacenmu idan an shuka, mu yi tattalin wannan makeken hili mai eka 50 da za a dasa ita wannan kuka, a yi amfani da ita mai yawa kuma a bunƙasar da gandun daji, a raya waɗannan wato hilaye. A yi tattalin icce idan an shuka domin raya gandun daji da kuma kyautata muhallin nan mu.
Dangane da shagulgulan sallar dashen itacen ta ranar gobe da za a gudana a Damagaram ɗin, ministan sadarwa Aji Ali Salatu tuni ya isa Damagaram ɗin, inda yau ɗin nan da safe tare da babban daraktan hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN Abdullahi Kulibali suka ziyarci abokan aikinmu 'yan jarida waɗanda tuni suka je suka giggirka kayayyakinsu. Ministan ya je ne domin ya tabbatar da matakan da aka ɗauka ta yadda za a samu a gabatar ma 'yan ƙasa da illahirin bukukuwan da za su gudana a Damagaram ɗin kai tsaye yadda ya kamata. Mu sake tuntuɓar wakiliyarmu Maryam Nuhu domin ƙarin bayani.
Da farko ministan sadarwa da ke tare da rakiyar babban daraktan ofishin rediyon da talabijin na ƙasa, wato Abdullahi Kulbali, da kuma daraktan reshen rediyo na ƙasa da ake cima DSR, Hajiya Maimuna Tambu, minista ya kasance a jami'ar Damagaram, inda ma'aikatan rediyon da talabijin wanda suka zo domin su ba da dama ga al'umma kai tsaye su kalla ko su saurari shagulgulan da za a yi domin sallar dashen itace. Minista Aisha Ali Salatu ya zagaya cikin babban ɗaki inda ma'aikatan ke shirye-shiryen na'ura na rediyo da talabijin, kana da wannan babban mota mai kumshe da na'urori daban-daban, wato kar bidiyo. Kahin daga bisani minista ya kasance a hilin da za a yi dashen ice, inda nan ma minista ya ga yadda aka girka wata babban na'ura da ake cema satellite. A ko'ina minista ya samu cikakken bayani akan girka na'ura da kuma aikinsu a cikin kuzari da tsanaki, inda minista ya ba sosai da irin jan ƙoƙarin da ma'aikata na rediyo da talabijin na ƙasa suka yi, musamman ma don tsara shagulgulan wannan sallah da za a saurare su ko kuma a kalla kai tsaye daga gidan rediyo da talabijin na ƙasa gabaki ɗaya. Albarkacin haka minista ya ƙara shinshina ma ma'aikata da kuma wannan tawaga da ke tare da shi. Daga ƙarshe ya yi fatan Allah ya sa a yi shagulgulan wannan lahiya a ƙare su lahiya.
To game da shagulgulan sallar dashen itacen da za a yi ranar ta gobe a can Damagaram idan Allah yarda, mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru na Damagaram ɗin ya yi kira ga Damagarawa mata da maza, haka zalika yara da manya, su fito da fifi yadda ya kamata domin yi ma mayya-mayyan bakin da za su halarci waɗannan shagulgula tarbe na gari, kamar irin yadda suka riga suka saba shekara da shekaru da zaran ya kasance Damagaram na karɓa waɗansu bukukuwa na ƙasa.
Abin da za mu yi sai mu ce mun yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya zamanto wannan haɗuwar da za a yi, sallar dashen icce da za a yi a nan Damagaram za a yi ta. Kuma muna fata, muna kuma kira ga dukkan al'umma Mace da namiji, yaro da babba, da fifi, duka kowa a fito a tari wannan manya-manyan bakinmu, domin ba kowane lokaci ba ake samun haka. To tun da haka ta samu, dama ce da zai zamanto jama'a za su nuna farin cikinsu, za su nuna goyon bayansu a fito a tari wannan manya-manyan baki. Kuma fatan da muke, Allah sa su zo lafiya, Allah sa a yi taro lafiya, kowa ya koma gidan shi lafiya.
Gwamnan jihar Maradi Isuhu Mamman daga nasu ɓangare a ranar jiya ya jagoranci bukukuwan cikon shekaru 65 da kahuwar rundunonin sojan Nijar FAN, bikin da galibi sojoji suka halarta, manya da ƙanana, a can Maraɗin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Usaini Nabako ya aiko mana.
A nan jihar Maradi an sallaci sallar cikon shekaru 65 da kafar rundunar sojoji ta ƙasa bayan an samu 'yancin kai a Nijar a shekara ta 1960, daidai da manyan manufofin shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani na gina ƙasar Nijar da kuma kare Nijar daga dukkan makiya, da kuma babban tsarin nan nashi na sauya tahiyar ƙasa da ƙarfafa rundunonin soja da sabbin dubaru da kuma jajircewa. Wannan sallah a nan jihar Maraɗin gudanar da ita ta hanyar shibka itace da kuma ba da jini a likitar sojoji da ke nan jihar Maradi, inda aka raba murna da farin ciki tare da ƙanana da kuma manyan hafsoshin soja na wannan jiha ta Maradi. Gwamnan jihar Maradi, kwantar sanda Isuhu Mamman, tare da rakiyar magatakarda na biyu Mamman Lawan Mamman da shugabannin jami'an tsaro, sun ƙarfafa gwiwar sojoji mayaka don ƙara kuzari da ladabi cikin aikinsu. A sunan shugaban ƙasa Janar Rabi Abdulrahman Tchiani, gwamnan jihar Maradi kwantar sanda Isuhu Mamman ya yaba ma sojoji da sauran jami'an tsaro na wannan ƙasa ta Maradi a kan muhimman ayyukan da suke yi na kyauta rayuwar al'umma a dangance da tsaron rayukansu da dukiyoyinsu, musamman ma rundunar ta musamman da ake ce ma Operation Yarda.
A wani ɓangare kuma, gwamnan na Maradi Isuhu Mamman ya ziyarci Caduwa, inda wata ambaliya ta barke sakamakon wani manyan ruwa da aka yi a baya-bayan nan. Gwamnan ya je ne domin ganin halin da ake ciki, sannan kuma ya ƙara ƙarfafa matakan da suka dace don gudun kada haka ta sake aukuwa ya zuwa gaba. Mu sake tuntuɓar wakilinmu Usaini na Bako domin ƙarin bayani.
Mai girma gwamnan jihar Maradi kwantar sanda Isu Mamman, tare da rakiyar wata muhimmiyar tawagarsa daga nan Maradi, ya kasance a garin Caduwa a cikin gundumar Age domin ganin yadda ruwa suka yi wani babban rami a hanyar motar ta tashi daga Maradi zuwa Damagaram. A sassa garin Caduwa, wanda dai ya gani da kanshi yadda ruwa ke bulbula a bisa wannan babban titi wanda ake alfahari da shi daga Maradi zuwa Damagaram. Wannan titin dai an ga yadda waɗansu motoci suka faɗi na ɗaukar kaya. Dalilin haka ne yasa aka samu cinkoson motoci a wani lokaci. A zuwan gwamnan jihar Maradi kwantar sanda Isu Mamman ya ziyarci wannan wuri, kuma ya ziyarci waɗansu wurare a cikin birnin Caduwa inda ruwa ke kwantawa, inda tuni aka ɗauki mataki na yin ayyuka tare da waɗansu 'yan kwangila, aikin da zai taimakawa domin hitar da ruwa daga cikin garin na Caduwa. Ga dai ta bakin gwamnan jihar Maradi a gaban al'ummar ta Caduwa.
Shekaran jiya an yi ruwa, sai dai an samu wani matsala kaɗan wadda manyan motoci uku suka zo daidai gurin da ruwan yake taruwa, inda haitar ɗan cire kaɗan suka yi panne. Da suka yi panne, sai suka bloquer, ba a shiga ba a huta. Da préfet Age da mutanen commune ta Caduwa da mai girma minista na équipement d'infrastructure da ya tun da wuri ya aiko wannan entreprise saboda a zo a ɗauki matakai saboda a ba mutane damar su zo su dawo bisa wannan hanyar, paske kowa kusan kowa ne ba hanya ce wadda ke idan ka fito daga Yamai za ka Damagaram, dole sai ka bi ta nan. Kuna ganin entreprise ga ta fara aikin ta tun jiya. Allah da ikon shi kuma jiya dare bayan an daga wancan mota uku, jiya dare wani zo da kayan shi, ana nuna mai hanyar da za a bi, bai amince ba, yamma kan shi hanyar da yake so ya bi. Kuma abin da faru shine nan motar ta faɗi, ta ƙara kuma hallau tsayar da je ka dawo bisa kan wannan hanyar.
Garin na Caduwa dai wanda ya kasu kashi biyu, a ɓangaren shi na kudu yana bisa tudu, yayin da ɓangaren arewa ke cikin gangare. Haka ya sa ruwan ke malalowa daga tudu zuwa kwari. Unguwar gangaren babu mafitar ruwa, wato kasancewar ta kware, sai dai hukumomi za ɗauki mataki na ganin an fitar da ruwan da al'umma su samu walawa a wannan birni na Caduwa.
To.
Masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran.